المجيد يهدي بهداه من يريد ويضل من أعرض عن نهجه السديد. بين للناس طريق الهدى وحذرهم من دروب الردى، ووعد من أطاع وأوعد من اعتدى، ولا يظلم ربك أحدا. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa, ko in ce barkanmu da saduwa a wannan masallaci na Abdulrahman bin Auf da ke wannan unguwa ta Muhammadu Wada a cikin wannan gari, garin Jos. Ba domin komai ba sai da munasaba ta addini. Munasaba ta karantarwa da ɗan uwa Malam Mujahid ke gabatar da littafi na Halul Masail a wannan masallaci. Sai ga cancanta da dacewa a ce an yi nasihu ko iya suke a wannan masallaci tare da waɗannan fuskoki masu albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara sanya wa wannan masallaci albarka. Wannan makaranta, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara raya ta, ya ƙara sanya mata albarka. Na ga dacewa a ce mun yi magana akan watan hanyoyin da ya dace musulmi ya bi wajen mu'amala da mutane. Addinin Musulunci addini ne wanda yake bai bar komai ba, sai da ya ba da nuni akan cewa ga abin da ya dace a ce mun yi akan kowace gaba. Da yawa daga cikin bayi za su rasa alherai masu yawan gaske, duk da cewa suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, suna zuwa umra, suna zuwa aikin hajji, amma za su rasa lada masu tarin yawa sakamakon mu'amalarsu da mutane. Shi ita mu'amala, addini mu'amala ne, addinu al-mu'amala. Musulunci ya ba da kulawa ƙwarai da gaske akan wannan ɓangare. Kai a matsayinka na mutum, kana buƙatar a mu'amalance ka da kyau. To tunda haka ne, kana so a mu'amalance ka da kyau, ya kamata ya zanto mu'amalarka da mutane tana da kyau. Amma matuƙar mu'amalarka da mutane ba ta da kyau, to kaga su ma za su mu'amalance ka da haka. Al-mithlu bil mithl, al-jaza'u min jinsi al-amal. To amma matuƙar kana so su mu'amalance ka mu'amala wacce take mai kyau, mu'amala wacce take ƴan ta ƴan adamtaka, wannan ka mu'amalance shi a matsayin shi na ɗan adam mutum wanda yake mai daraja, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya karrama gwargwado da hanyar da musulunci ya gindaya, sannan da nisantar cutar da bayan Allah. To dole mutum ya kula da ya ya dace ya mu'amalanci mutane. Hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yaqduru wa la yaqiruhu wa la yahsidu. Musulmi bai kaskantar da dan uwan shi musulmi, musulmi bai wulaƙanta dan uwansa musulmi, sannan musulmi bai hassada da dan uwansa musulmi. Kaga dan uwanka musulmi ya gina ma keken gida kamar wannan gidan na Alhaji Muhammadu, to me ke maimakon ka ce Allah madaukakin sarki ya baka shi, sai ka ji kana hasada, wannan kuskure. To kai ma sai ka roƙa daga Allah, sai ka roƙi Allah madaukakin sarki ya baka, sannan kuma ka roƙa ka yi masa fatan alkhairi, gidan da Allah ya bashi Allah ya sanya albarka, Allah ya sa rai ya mora. To idan ka gina rayuwarka akan haka, babu hassada tsakaninka da mutane, to za ka ga alkhairi.
Baka wulaƙanta mutane. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya koyar da mu yadda ya kamata ya dace a ce mun yi mu'amala da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ingantacce yake cewa bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu muslim. Ya ishi mutum musulmi sharri ya wulaƙanta dan uwansa musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaita da mu akan tsoron Allah Maɗaukakin sarki, sannan ya yi nuni da cewa aiki ne na zuci. At-taqwa ha huna wa yushiru ila sadrihi thalathan. Yace al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, baya zalunta sa. Ba a so kai a matsayinka na musulmi ya kasance tsakaninka da ƴan uwanka akwai zalunci. Mu'amalarka da mutane a ɓangaren cinikayya ya kasance akwai kyautatawa da haba-haba da mutane da nisantar ƙoƙarin zalunta su. Mu'amalarka da ‘yan uwanka ya kasance akwai ƙoƙarin janyo su jikinka da nisantar ƙoƙarin nisanta su gare ka, domin ya kasance kowa ya ji daɗin ɗan uwansa. A matsayinka na musulmi wanda yake mai hankali, akwai buƙatar ya kasance tsakaninka da ‘yan uwanka musulmi akwai sake fuska, ya kasance akwai tausayi, ya kasance akwai jin ƙai. Mata da kake mu'amala da kai da ita, ya kasance tsakaninka da ita akwai kyautatawa, ya kasance tana ɗaya daga cikin waɗanda za su fara ba da shaida ta alheri a kanka. Ai wannan mutumin kirki, abin da kake buƙata kenan. Kuma abu ne wanda yake mai kyau, domin shi ne bayanka. Annabin Allah, Annabi Ibrahim alaihi salam, shi da kanshi ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki da ya sa ya samu ambato wanda yake mai kyau. Ya ce rabbi ja'al li lisana sidqin fil akhirin. Daga ƙarshe mai Allah Maɗaukakin sarki ya masa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa ambato na gari a bayansa. Baka da shaida, baka da hujja akan ɗan uwanka musulmi, sai ya kasance kai tsakaninka da shi kawai sai sharri, tsakaninka da shi sai muni da zato, tsakaninka da ɗan uwanka musulmi sai cutarwa. Wannan gaskiya akwai sake, ya kamata ɗan uwa ka gyara, ka yi ƙoƙari Ya kasance ka buɗe hannunka, ka sake fuskarka, ka buɗe rayuwarka, ka janyo 'yan uwanka kusa da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa inna min khiyarikum ahasinikum akhlaqa al-muta'una aknafa. Daga cikin mutane waɗanda suka fi alheri a cikin ku su ne waɗanda suke mu'amalarsu da 'yan uwansu musulmi akwai kyautatawa a ciki. Al-muta'una aknafa, waɗanda suke masu kankan da kai, al-mutawadi'un, masu kankan da kai. Zai sake ya yi mu'amala da mutane, dukiyarsa ba ta hana shi ya zo ya sallah a inda talakawa suke sallah. Dukiyar shi ba ta hana shi ya fito cikin 'yan uwansa musulmi. Mulkinsa bai hana shi ya fito cikin 'yan uwansa musulmi. Mulki da dukiya ba ta hana shi ya ɗauki waya, ba ta hanawa ya saurari 'yan uwansa. Akwai wanda ɗan uwansa zai zo daga ƙauye, daga ɗan uwan nasa zai zo tun daga ƙofa zai ce a kaɗa shi. Ana samun su. Saboda shi wancan ai ya gan shi jagar jagar ba yanda yake. Yana zuwa ƙofar sai ce mai gadi hana shi shiga. Kaga wannan babban kuskure ne. Mafi alheri a cikin ku shine wanda yake amfanar da mutane. Khairun nas anfa'uhum lin nas. Mafi alheri a cikin mutane shine wanda ya kasance rayuwarsa akwai mene amfani ga al'umma. Idan ilimi ne da Allah madaukakin sarki ya baka, wannan ilimin kana isar da shi gwargwado. Idan dukiya ce da Allah madaukakin sarki ya baka, ya kasance a cikin wannan dukiyar akwai kyautatawa a cikinta. Akwai fitar da hakki na Allah madaukakin sarki a ciki. Akwai kyautatawa. Ya daga cikin watan shaida da aka ma da yawa daga cikin mutanenmu da suke wannan gari, cewa mutanenmu suna da ruwa musamman akan harkar abin da ya shafi ɗaukar kalmar Allah. Idan ka ɗauki garuruwa da dama, sai ka samu abubuwan da ya shafi addini mutane ba sa sakaci. Amma nan idan ya zamto abubuwa ne da suka shafi addini, sai ga mutane suna baya-baya. Sun tara dukiya amma abin da ya shafi addini ba ruwansu. Suna halin ko in kula. Wannan kuskure ne. Jasawa akwai buƙatar a gyara wannan. Allah ta'ala ya ba mu iko. Dukiyar da Allah madaukakin sarki ya baka, ya kasance a cikin wannan dukiyar taka akwai haƙƙi na Allah. Akwai ƙoƙarin kulawa da hidindimu na addini. Akwai ƙoƙarin ɗaukaka kalmar Allah madaukakin sarki ya zamto haka a cikin dukiyarka. Wani duk inda ma ake ƙoƙarin ake karatu ƙoƙari ke nisanci wajen saboda kada a ce ya kawo. Haba ya kuwa Allah. Mu'amalar da Allah da manzansa suka koyi kenan. Ballantana a ce ya sanya karatu a cikin gidan rediyo ko kuma ya zo ya ɗauki karatu ya sanya a gidan TV. Duka sa daga cikin hanyoyin da ake ɗaukar kalmar Allah da shi. Idan ka ɗauki garuruwa kamar su Kano, ya daga cikin abubuwan da suka mana fintinkau a kai. Ɗauki waɗannan tashoshi na musulunci da muke da su, sai ka samu yawanci sauran garuruwan suna da wakilansu da ake sanya su a ciki saboda wasu suna biya. Amma mu idan ka ɗauka ga malaman manya-manyan malamai muna da su, amma sai ka samu akwai ƙarancin bayyanarsa a midiya. Wannan kuskure ne. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. To daga cikin kyautatawa, ya ku bayan Allah, mafi girman kyautatawa shine ka kyautata wa iyayenka. Ita ce mafi alherin mu'amala, ya kasance tsakaninka da iyayenka akwai kyautatawa. Bayan wannan sai ka buɗe ƙofa, ya kasance tsakaninka da ‘yan uwanka akwai kyautatawa. Bayan wannan ka ƙara buɗe ƙofarka, ya kasance gama garin mutane tsakaninka da su akwai kyautatawa. Bayan wannan har dabbobi ya kasance tsakaninka da su akwai kyautatawa. Al'ummar da kake rayuwa a cikinta ya kasance akwai kyautatawa tsakaninka da ita. Yayin da zaka furta magana ya kasance alheri zaka faɗa, wa qulu lin-nasi husna.
To idan aka samu wannan, rayuwa ta yi albarka. To idan kai haka, sai ka kasance mutum wanda yake mutane suke ƙauna. Don mutane ba su son mutumin da yake munanta musu. Matuƙar kana kyautatawa, kana mu'amala da mutane da kyautatawa, za ga mutane za su ƙaunace ka, za su kusance ka. Amma idan babu wannan, mutane za su nisance ka. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka. Lokacin sallah yayi, bai kamata mu tsawaita ba. Sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu wani lokaci, abin da muka faɗa daidai Allah Maɗaukakin sarki ya lada, inda muka kuskure Allah ya fi mana. Hada wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.